إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه وحكم بشريعته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، فإن التقوى مفتاح السعادة. يقول ربي وربكم جل ثناؤه: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. عباد الله المستمعون الكرام، إنما داء الأمة الأعظم ومرضها الفحال، ألا وهو الداء العضال، ألا وهو الجهل بالله، والجهل بأحكام الله، والجهل بأحكام الله، والجهل بشريعة الله عز وجل. ولذا انظر إلى حالنا اليوم، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وعبد الله بن مسعود، وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنهم أجمعين، قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن من أشراط الساعة وأمارتها أن يرفع العلم وأن يثبت الجهل. فمع رفع العلم وثبوت الجهل شرب الخمر والزنا وانتشار الهرج، ألا وهو القتل. عباد الله، كان الجهل سببا في ظهور الشرك في الأمة وانتشار ضعف التوحيد في كثير من بلاد المسلمين. تأمل قول يوسف عليه الصلاة والسلام لقومه: وإلا تصرف عني كيدهم أصب إليهم وأكن من الجاهلين. بل إن الجهل هو سبب انتشار البدعة وظهور قرون الظلام والظلم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل. الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، عباد الله، صلوا وسلموا على خير البرية، عملا بقوله تبارك وتعالى في محكم آياته: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafara ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna nema ga Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da kuma sharrin muyagun ayyukanmu. Lallai ne duk wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda zai batar da shi. Haka wanda Allah ya kaddare shi da bacewa kuma bai da mai shiryarwa, Allah ka shiryar da mu. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi karantarwarsa suka bi shari'arsa har zuwa tashin alkiyama da tsira da aminci. Bayan haka, ya ku yan uwa masu imani, ina mana wasiya da ni kaina akan mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Mu ji tsoron shi a fili kuma mu ji tsoron shi a ɓoye. Mu sani mafificin guziri shine jin tsoron Allah kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gai. Haka nan kuma mu sani lalle jin tsoron Allah shine abin da yake sanya ɗan adam samun dacewa da rayuwa ta ƙwarai a nan duniya.
da kuma samun rabautuwa da gida na aljanna a gobe alkiyama. Allah ta'ala nake roƙo ya sanya mu a cikin masu jin tsoronsa. Ya ku yan uwa masu imani, lallai ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana a cikin wani hadisi, duk wanda Allah yake son shi da alkhairi, duk wanda Allah yake son shi da alkhairi, to sai Allah ya fahimtar da shi wannan addinin. Wanda Allah yake son shi da alkhairi, to Allah yana fahimtar da shi addinin Musulunci. Amma wanda Allah bai buƙatar shi da alkhairi, to Allah bai fahimtar da shi addini. Don haka idan ka ga mutum yana hargowa, yana bigi-bagowa akan addini, to ka rabu da shi, Allah ne baya nufin shi da alkhairi. Allah ta'ala nake roƙo ya so mu da alkhairi ga baki ɗaya. ‘Yan uwa masu imani, yana daga cikin mafi girman cututtuka na wannan al'umma, yana daga cikin manya-manyan rashin lafiya na wannan al'umma, jahiltar addinin da take bautar Allah a kan shi. Ɗan adam bai fahimci addini ba, yana bautar Allah amma bai san addinin da yake bautar Allah a kan shi ba. Yana bin shari'ar Allah amma bai san menene shari'ar Allah ba. Sallar da ɗan adam yake yi shari'a ce daga cikin shari'o'in Allah. Azumin da kake yi shari'a ce daga cikin shari'o'in Allah. Azkarkin da kake yi shari'a ce daga cikin shari'o'in Allah. Don haka ‘yan uwa masu imani, shari'a ta Allah Maɗaukakin Sarki ta tattari dukkanin abin da addinin Allah yake so. Ba shari'ar Musulunci kawai a yanke ma ɓarawo hannu, ko a yi ma mazinaci bulala, ko a je a rufe shi, ko wani abu haka, ba shi ba ne shari'a. Wannan wani yanki ne daga cikin shari'ar Allah. Amma shari'ar Allah shine addinin da Allah ya halicci ɗan adam domin sa. Allah ya halicce ni da ni da kai dalilin wannan addini. Babu wani abu da ya kai girman wannan addini a cikin rayuwar ɗan adam. Sannan addinin Musulunci bai da iyaka tsakanin musulmi. Addinin Musulunci ba ƙasa ba ce, ballantana a ce tana da frontier. Ba jaha ba ce, ballantana a ce tana da iyaka. Addinin Musulunci bai da iyaka a tsakanin musulmi. Don me kake faɗa? Don me kake jin zafi? Don me kake jin ciwo a lokacin da aka ce Amerika ta kai ma Iran hari? Don me kake samun damuwa? Saboda ka ɗauka cewa Iran ƙasa ce ta Musulunci. Ga ƙasar kafirai ta kai mata hari, don haka dole ne ta ji ciwo. To don me wani zai yi magana akan addini ya soki Musulunci, wani dan yana wani guri ya yi magana akan haka ka ce ba ƙasar shi ba ne? Ashe kai ma baka san addini ba, kai ma baka fahimci menene addini ba. Don haka babban haɗari ga ɗan adam, babban haɗari ga al'umma shine rashin sanin wannan addini. Ɗan adam ya zamanto bai san addinin da yake bautar Allah ba, bai san shari'ar da yake bin Allah a kanta ba. Wajibinka ne a duk lokacin da wani mutum ya taɓa addini, ka ji cewa kai ne ya taɓa. A duk lokacin da wani zai yi furuci domin suka ga addini, ka ji cewa kai ne ya soka, domin addinin ka ne ya soka. Addinin da kuma domin shi ne Allah ya halicce ka, da kai da shi duka domin su ne Allah ya halicce ku. Tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Ai ban halicci aljani da mutum ba, Allah ya ce, sai don su bautata mini. Ashe manufar halittar ka, manufar halitta ta, manufar halittar mu shine domin mu kaɗaita Allah da ibada, mu yi abin da Allah ta'ala yake so. Idan ya zamanto ba wannan ba ne, to babu manufa. In ya zamanto ba haka ba ne, babu manufa. Dan adam yakan yi karatu ya fahimci addini domin ya san yaya zai bauta wa Allah. Kamar yadda kake karatun boko don ka fahimci boko, ka san ya za ka je ka nemi kuɗi da boko. Kai da ke da manufa a wajen karatun boko, yaya Ubangijin da ya halicce ka zai zamanto bai da manufa ta dalilin halittarka? Wajibi ne gare mu, ‘yan uwa, mu fahimci wannan addinin, mu gane menene addini. Ba Larabci ba ne addini, kamar yadda ba Faransanci ba ne boko. A'a, addini wani abu ne da Allah ya halicce ka ka bautata mai akan shi. Kamar yadda ya zamanto Faransanci yare ne ka koya na waɗansu mutane. Ɗan adam ka sani, idan jahilci ya lulluɓe ka akan addini, menene amfanin rayuwarka? Aljahiluna mauta qabla mautihim. Su jahilai matattu ne kafin mutuwarsu. Wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Amma su masu ilimi, ko da sun mutu, za ka same su rayayyu ne, domin abin da suka karantar na addini za a zamanto ana sauraron shi, ana fa'idantuwa da shi.
Ashe tai ka fahimci menene addini, san menene addini, ba ka zo ka durƙusa ka yi sallah kawai shine addini ba. A'a, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin albirra man amana billah. Imani da Allah, ka san wane ne Allah, wannan shine addini. Yawan sallarka, yawan azuminka, ba tare da ka san me Allah yake nufi a kansu ba, babu lada, Allah baya so. Abdurrahman al-Akhdari ya gaya mana a cikin Akhdari: wala yahillu lahu, bayya halatta ga mutum, an yaf'ala fi'lan, ya aikata wani aiki na addini, hatta ya'lama hukum Allah fihi, sai ya san menene Allah ya ce dalilin wannan aikin. Ka san farillan sallah? Ka san farillan alwala? Ka san sunnonin sallah? Ka san sunnonin alwala? Sannan ka je kai sallah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah bai fara bashi umarnin je ka yi sallah, je ka yi azumi, je ka ba da zakka, je ka yi kaza, je ka yi kaza. Allah bai bashi wannan umarnin ba sai da ya ɗauki kusan shekara 10 yana karantar da shi addinin. Sai da aka laƙana mai tauhidi, ya san wane ne Allah kafin ya bautata ma Allah, ya san wane ne Allah kafin Allah ta'ala ya ce mai je ka yi kaza, sai da aka karantar da shi. Ashe ka san addinin kafin ka aikata addinin. Là d'accord. Da yawa suna cewa ai musulman ma dama kashi biyu ne. A can inda ake waɗannan maganganu, an ce akwai pratiquant, akwai non pratiquant. Là d'accord, il faut rester comme ça. Zauna non pratiquant ko ka zauna wane ne, oho. Amma ka sani, wallahi, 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 duk mutumin da ya taɓa addini, to wallahi ya ɗauko aikin da ba zai cin mai ba, ya ɗauki hanyar da ba za ta kulle da shi ba. Ba a taɓa addini a zauna lahiya. Ba a taɓa shari'ar Allah a zauna lahiya. Duk yanda kake son mutum, idan ya taɓa addini, nuna mai cewa ya taɓa addini, bai kyauta ba. Duk yanda kake ƙin mutum, idan ya nuna soyayya shi ga addini, nuna mai cewa ya yi abin da daidai. Ba soyayya ba ce gare ka wai mutum ya taɓo addini saboda kana son shi, saboda yana maka wani abu da kake so, idan aka yi magana a kan shi ka ce dan me an yi. Kowane ne idan ya taɓo addini, wallahi za mu taɓa shi. Bakinka, abin da ka iya yi, duk abin da ka iya yi, bai fi ka ɗauki mutum ka je ka liƙe shi ba. Liƙewa ba mutuwa ba ce. Raina da rayuwata ba hannunka suke ba. Babu abin da ka iya, wallahi. Tu n'as rien fait. Babu abin da ka iya yi, ballantana ka yi. Babu abin da ka iya yi, balle ka yi. Mulki, matsayi, lafiya, dukiya, arziki, amma duk abin da ka gani Allah ne ya baka. To Allah nan shi ke da addinin nan da kake taɓawa. Bai gagara ya amshe wannan abin ba. Ko baka da labarin Fir'auna? Baka da labarin Fir'auna? Babu mutumin da ya mulki irin na Fir'auna. Da ƙarshe Allah cewa: "Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Yau za mu tseratar da gangan jikinka. Bayan Allah ya nutsar da shi da ruwa, Allah ya kashe shi, sai Allah ya ce to gangan jikin za mu tseratar da ita, ba za mu bari ruwa ya tafi da ita ba, ba za mu bari ƙwari su cinye ta ba, ba za mu bari ta lalace ba. A'a, za mu tseratar da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka aya, domin waɗanda za su zo a bayanka su kalle ka, sai ka zamanto abin lura gare su, don su gane cewa ba su gagari Allah ba. Kamar yadda kai kake ganin cewa ka isa, ka kai wani matsayi har kana cewa ana rabbukumul a'la, kana cewa kai ne ubangiji maɗaukaki ko? Allah ce fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Allah ce akwai abin lura ga masu jin tsoron Allah. Ko da wasa, ko da wargi, kar ka taɓa addinin Allah. Duk wanda wani mutum zai ɓata maka da rai, duk wanda wani zai yi wani abu don ranka ya ɓaci, kiyaye addinin Allah, bar shi inda ka gan shi. Addini na masu addini ne, ilimi na masu ilimi ne. Abinda baka da ilimi akan shi, kar ka taɓa, kar ka yi magana akai, bar masu ilimi akan shi. Don haka kullum muke addu'a zuwa ga jagororin ƙasarmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk abin da ya shafi addini sai suka tattara suka ce malamai ku riƙe.
Duk abin da za a yi na addini sai su tambayi malamai, ba su yi. Naku ne can, ku je ku yi. Su mulki suke da shi da iko, za su zartar da hukunci. Amma abin da ya shafi addini sai suka ce malamai ku je ku yi, ku riƙe, ku dinga lurar da mu duk abin da ya shafi addini. Don haka wallahi idan mutum bai da bitanata saliha, bai da mashawarta na ƙwarai, to su suke kai mutum zuwa ga halaka. Yi ma mutum kuwa, yana ganin population ta taso gare shi, ana mai kuwa, ana sai kai, sai wane, in ba kai ba babu kowa. Don haka yana ganin yana da izza, yana da buwaya, ya isa ya aikata abin da ya ga dama. Da kai da population kinka duk na Allah ne. Dare guda sai Allah ya riƙe ku, babu mai iya amsa ku wallahi. Fahimci addini, ɗan uwa, ka san menene addini. Addini bai karantar da ta'addanci wallahi. Addini bai karantar da yaƙe-yaƙe wallahi. Addini bai karantar da zub da jinin bayin Allah ga banza. Allah bai karantar da wannan ba wallahi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ne yayi: "Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah." An ce in yaƙi duk wanda bai yi imani da Allah ba, duk wanda bai son Allah, bai bin addinin Allah, shi aka ce in yaƙa. Amma lokacin da ya yi imani ya ce la ilaha illallah, manzo Allah ya ce: "Asimu minni dima'ahum", jinanayensu sun faku gare ni, ban da alaƙa da jininsu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, ban na cin su, fa hisabuhum ala Allah, ila Allah tabaraka wa ta'ala. Binciken abin da suka aikata yana wajen Allah, ba wajena yake ba, in ji manzon Allah. Don haka musulunci bai yadda da kashe kowa ba wallahi. Babu wanda musulunci ya ce a kashe sai waɗansu mutane. Musulunci ya bayyana waɗannan mutum ne za a kashewa. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Manzo Allah ce jinin mutum musulmi bai ya halatta sai da ɗayan laifuka guda uku. Athayyibu zani, mutumin da ke da aure aka same shi yayi zina, aka kafa shaida, an samu shaidu akan cewa lallai wannan yayi zina, kuma ta tabbata yayi zina, to wannan ana jefe shi sai ya mutu. Wannan shine na farko, athayyibu zani. Wa tariku lidinihi, mutumin da yake musulmi yayi ridda, ya bar musulunci, ana kiran shi tsawon kwana 3, in ji malamai, ana mai wa'azi ya dawo ga addini tsawon kwana 3. Idan bai dawo ba sai a kashe shi. Na uku, wan nafsu bin nafs, mutumin da ya kashe rai da gangan, babu gaira babu dalili, an gani ya kashe shi, an yi bincike an gano kashe shi ne ba tare da wani haƙƙi ba, to shi ma sai a kashe shi. Banda waɗannan guda uku babu wanda musulunci ya ce a kashe. Ashe musulunci, addinin mu, shari'ar mu ba cewa take a kashe mutum ba, ba ta karantar da kashe kowa ba wallahi. Musulunci bai karantar da kashe kowa ba banda waɗannan guda uku, su ma sai da dalilai. Bari masu karatu su je su yi karatu, su karanci addini domin su zo su karantar da al'umma addini. Ai Ubangiji ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Tauba game da cewa bai kamata a ce mutane gaba ɗaya sun wace ba, a ce kowa da kowa sai ya je ya yi karatu. A'a, falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u la'allahum yarji'un. Waɗansu su je su yi ilimi, idan suka yi ilimi dawowa ne za su yi domin su gargaɗi al'umma su akan sabon Allah, domin su karantar da al'umma su akan barin zunubi, su fahimtar da su addini, su dawo da su akan hanya madaidaiciya. Don haka ake so waɗansu su je su yi karatu. A ce karatun da ake yi ana karatu ne domin kai shugaba, kai mai mulki, kai mai iko, a rage maka aiki. Yau mutumin da ya je ya karatu don ya zo ya wayar wa al'ummar ka kai, ta gane Allah, ta san matsayinka, ta bi dokokin da ka ɗaura, ta gane cewa kana da girma, ta girmama ka, ta gane cewa mai matsayi ne kai, ta baka matsayi. Yau shi ne zama abin faɗa gare ka, yau shi ne zama to abin tozartawa gare ka. To su dawo gida kar su ilimi, kai kuma ka jira abin da Allah zai da kai wallahi. Dan wallahi Allah ba zai barka ba. Duk mutumin da zai taɓa addini, duk mutumin da zai ci mutuncin shari'ar Allah, wallahi ina muku rantsuwa da Allah, yanda Allah bai bar Fir'auna da Ƙaruna ba, wallahi shi ma Allah ba zai bar shi ba. Komin daren daɗewa, in ji Bahaushe ce, komin nisan jifa sai ta zo ƙasa. Duk yanda kake ganin ana maka kuwa kana jin daɗi, jira, masu kuwan nan su za su fara ɗaukar takalmi da ƙasa suna jifar ka wallahi. Allah ne, babu abin da bai iya ba.
Allah ka datar da mu. Don haka babban ciwo ne, babbar cuta ce ga al'umma a same ta da jahilci. Wajibi ne al'umma ta san addininta. Wajibi ne kowane mutum ya karatu ya san menene musulunci. Hadisi ya inganta daga Abu Huraira da Abdullahi ibn Mas'ud da Abi Musa al-Ash'ari, sun ruwaici hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma waɗansu daga cikin sahabbai, suka ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce yana daga cikin sharuɗa da alamomi na tashin alkiyama, Allah zai ɗauke ilimi, sai Allah ya bazo jahilci a cikin al'umma. A ɗauke ilimi, a kawo jahilci a sanya wa mutane. Lokacin da Allah ya ɗauke ilimi, Allah ya kawo jahilci a cikin al'umma, to a lokacin saɓon Allah yake yawaita, a lokacin ake yawan shan giya, a lokacin ake yawaita zina, a lokacin ake sata, a lokacin ake kashe-kashe, ake kashe mutane ba tare da wani haƙƙi ba. Lokacin da jahilci ya mamaye al'umma, wanda an jahili bai san kai ne ba, ballantana ya san darajar kai shi, ballantana ya san darajar wanda ba shi ba. Mai ilimi, mai hankali shine wanda ya san kanshi, ya san darajar kanshi, kuma ya gane cewa wani ma mutum ne kamar shi. Yanda ba zai iya yadda ya kashe kanshi ba, yanda ba zai iya yadda a kashe shi ba, haka nan shi ma ba zai yadda ya kashe wani ba. Wannan sai wanda Allah ya fahimtar, Allah ya magamdakatar. Allah ka datar da mu. ‘Yan uwa masu imani, mu sani lalle jahilci shine sabab, dalili na watsuwar shirka a cikin garuruwa na musulmai. Jahilci shi yake kawo shirka, shi ke kawo bid'a, shi ke kawo duk wani abu na ɓanna. Yayin da mutane suka zamanto cikin jahilci, malaman tsibba lokacin kasuwarsu take buɗewa, suke gaya muku ga abin da za a yi, ai sai an yi kaza, sai an haɗa kaza da kaza. Lokacin ɗan bid'a yake ƙirƙiro bid'o'in shi yake sanyawa a cikin addini, kai kuma saboda jahilci sai kana ganin abin ya dace da addini. Wallahi kamar yadda Imam Malik ya ce, duk abin da bai zamanto addini a zamanin manzon Allah da sahabbansa ba, Imam Malik ya ce to a zamanin su ba zai zamanto wa addini ba. Dibo, Imam Malik yana cikin waɗannan qurunu thalatha, lokuta guda uku wanda manzon Allah ya ce sun fi alkhairi, da lokacin manzon Allah, da lokacin sahabban manzon Allah, da lokacin tabi'ut tabi'ina. Waɗannan qurun guda uku sun fi kowane alƙarnoni. To kuma Imam Malik yana cikin ƙarni na uku, mafi alkhairin ƙarni, ballantana ƙarni na da naka, ya ɗan uwa. Ka gane wace irin ɓanna ce ba ta faruwa a wannan lokaci. Saɓo, zunubi wanda aka saɓa ma Allah tun daga farkon duniya har zuwa yau, bayanin zunubin da wannan al'umma ba ta aikatawa. Zunubi wanda aka juya al'umma, da zunubin da aka halakar da al'umma, da zunubin da aka yi wa mutane ruwa, aka watsa musu wuta, da duka babu zunubin da wannan al'umma ba ta aikatawa. Amma me yasa Allah bai kama mu ba? Wai kana ganin Allah ya manta ne, ko kana ganin Allah bai gani ne, har kake buɗe baki kake cin mutuncin addinin Allah, kake cin mutuncin shari'ar Allah? Allah ya isa. Kuma wallahi ka jira, Allah na zuwa. Allah ba zai barka ba wallahi. Don haka ‘yan uwa mu kiyaye, jahilci shi yake raunanar da tauhidin ɗan adam. Lokacin da jahilci ya mamaye zuciyar mutum, zai zama bai da tauhidi, dan bai san Allah ba, balle ya kaɗaita shi. Bai san dokokin Allah ba, balle ya bi su. Bai san hukunce hukuncen Allah, ballantana ya kiyaye su. Bai san iyakokin Allah ba, balle ya tsaya bakin iyaka. Saboda jahilci ya lulluɓe shi. Diba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, me yake gani yake addu'a wajen Allah lokacin da mata suke nema su kaɗa shi cikin sharri? Matar sarki take so ta kaɗa shi cikin sharri. Cewa wa illa tasrif anni kaidahum, ya Ubangiji, in dai har kai Ubangiji baka tsare ni daga kaidin waɗannan mata ba, wa illa tasrif anni kaidahum asbu ilaihinna, Allah wallahi zan afka cikin abin da suke nema da shi, sannan wa akun minal jahilina, zan zama to cikin jahilai. Ashe jahilci shi ke sa ɗan adam sabon Allah, dan bai san wane ne Allah ba, bai san waye Allah ba. Haka Imam Shafi'i yake cewa ina mamakin mutumin da ya san cewa akwai mutuwa amma yake saba ma Allah. Ina mamakin mutumin da ya sa akwai hisabi amma yake aikata zunubi. Ina mamakin mutumin da ya sa akwai kwanciyar kabari amma yake saba wa Allah a rayuwar duniya. Allah ka shirya da mu. Bal mu sani yan uwa, shi jahilci shine abin da yake sanya al'umma a cikin dufai, dufai na bata san ina za ta kama ba, bata san me za ta yi ba, saboda jahilci ya lulluɓe ta. Allah ka ilmantar da mu ga ilimi mai amfani.
Allah ka sanar da mu abin da zai amfane mu duniya da lahira. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata akan fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bayan haka, ya ku yawa masu imani, mu yi salati da taslimi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, domin yin aiki da faɗin Allah ta'ala da yake cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku wanda suka yi imani, ku salati da taslimi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعدائك اعداءنا اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا ووفقنا وهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم الف بين قلوب المسلمين. اللهم الف بين قلوب المسلمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظنا من كيد الماكرين. اللهم احفظنا من كيد الماكرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.